Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikin mu za ku same shi cikin sauƙi. Babban jaruman nan na Kannywood, wato Saima Muhammad, wacce ta angwance a cikin satin nan da ya gabata, wanda za ku ga hotonta da ita da manya-manyan jarumai mata na Kannywood suna nuna farin cikinsu da annashuwa da sanya albarka na wannan aure da Hajiya Saima Muhammad ta yi. Jarumar ta ce wannan aure abun farin ciki ne a gare ta, ba za ta taɓa mantawa ba. Shi ya sa dole ta nuna farin cikinta, sabida ta yi shi ne a lokacin da mutane suke cece-kuce a kanta, cewa Saima yaushe za ta yi aure, kowa irin tambayan da yake mata kenan, wanda matuƙar ɗaga mata hankali wannan tambayoyin suke yi. Kwatsam a cikin satin nan ne sai ga hotunan Saima Muhammad da ainihin ƙawayenta manya-manyan jarumai na Kannywood ya bayyana a social media. Saima Muhammad ɗin ta yi aure ne na sirri wanda ba tare da kowa ya sani ba sai su ƙawayen nata, sai 'yan uwa da abokan arziki. A cewar ita Saima Muhammad ɗin, ta ce komai muƙaddari ne, dama komai da ka gani lokaci ne daga Allah ne, kuma haka idan ya so za ka samu, kuma in bai so ba ba za ka same shi ba. Haka duk abin da ya kasance rabonka ne sai ka same shi ko a ina yake. To sai dai Saima Muhammad ɗin bata bayyana mana ainihin fuskan mijin nata ba. Babu shakka wannan auren da Hajiya Saima Muhammad ta yi, mu kanmu mun taya ta farin ciki sosai. Muna taya ta da fatan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba su. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabbin aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.